Ce wannan gidan duk girman sa a ce na wani ɗaya ne daga cikin mu.
Allah da gidan nan nani ciki zan ga Na ma daina zuwa ko ina.
Male male. Allah nawa.
Alquran.
Yanda aka kunna injin nan, kai ma ka tashi AC Alhaji, ɗaki ya karara.
Burkala. Alquran.
Ga wasu kajin ka soyayyu.
Alquran.
Ka yaga kana kallon tashoshin nan namu na ƙasashen waje.
Alquran.
Alkali ka kwance. To amma fa abin da zai baka mamaki, wannan gidan ƙarshen ta a wajen mai gidan ma ba a bakin komi yake ba. Ko shi ne ma ƙaramin gidansa.
Eh.
Amma ka jibi gida gari guda kuma duk girmansa kuma ɗaki ɗaya.
Ai Da hukuma za ta gane, gwamnati ta shiga cikin lamarin.
Ɗaki ɗaya za ka kwana. Eh.
Duk wanda yake da gida sama da ɗaya ta ƙwace shi, ta ba sauran, ta ƙwace sauran, ta ban masa ɗaya, sauran ta ba talaka.
Bayyo nawa, kana da kai.
A'a.
Wallahi kaga da mu ma mun samu.
Da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta san da ni, da ta ɗauke mai ba da shawara.
Mai ba da shawara.
Alƙur'an saboda tunani.
Ko
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wani kuke jira a nan gurin ne?
A nan mashayar iskan mu ce kawai.
To nan ƙofar gidana ne, ku tattara naku ya naku bar nan gurin, na ba ku minti 1.
Kai ɗin? Kai ɗin?
Kana tantama ne?
To bayan Allah ya ƙofar gidanka ne kuma zaka zinka tsuguna mana ka miƙe.
To Miƙe tsaye mana.
Waye duka muku? Ba da gari. Ba! Za ku yi mamaki. Ku rufa kanku asiri fa ku bar nan gurin.
Duk da son zuciyarka gida dai ɗaki ɗaya zaka kwan. Kuma daga nan ka tafi wancan.
Ba da gari.
Kuma kabarinka gaba ɗaya ba zai fi haka ba.
Ta.
Yasin.
Kuma ka kwana cikin wasu wasi.
Za ku bar ƙofar
Mu muna can muna bacci, kana ta zaga kana gudun ka a hauro maka.
Za ku bar ƙofar gidan ko kuwa?
A arziki yake na Allah ne.
Namu ne?
In Allah ya tashi bayarwa.
Da Allah shawara yake da mutane in zai arziki kai dai ba za a baka ba.
Ta.
Ka cika mutum ne?
Ga kanan.
Ai matsalar talaka kenan. A hakan kuke maganar cewa Allah zai baku? Ku ba za ku yarda Allah ya baku ba? Kuna bakin ciki dan ya ba wani?
Tsadar shinkafa, tsadar masara, tsadar tuwo, tsadar mai sai mu.
Ban ma san ana yi ba.
Da mota ta yi tsada ko ku kuke ji a jikinku.
Na fa za
Mu ba ruwanmu da mota.
Ita wace.
A ƙasa za a turbuɗa ka.
Wallahi.
A ƙasa za a Kuma ɗan ramin ka ba zai fi haka ba.
Ba filo ba. Wallahi.
Yasin Allah.
Naji.
Wannan mu za a yi mana dogaye.
An yi arziki.
Ba ku da tawakkali. Ku nema Allah ya baku mana. Kartan ma in ya noma ni yake kawo in saya.
A to mun gane ka.
Ka ga mun noma?
Wutar ku daban ce. Masu siyan kayan abinci.
Ina zakka, ina sadaka, ina taimakon makwabta, ina tare da iyayena lafiya.
Ka san wanda mu ba mu
Ire-iren ku in suka zo ina musu. Ai ba na shiga gidan rediyo dan na abun naira 10 in je a yaɗa ni. Hukumar ce na yi. Riya kenan. Ba na yi.
Da ba ya shaka fito yi.
Kuma Allah ya shirye ku, Allah ya ba ku abun yi. Ni dai ba ɗan riya ba ne. Ba zan yi abun naira 10 a sa ni a rediyo in ce na yi na 100,000 ba. Ba na yi.
Kan mun ji.
Mu ba mu taɓa ci ba wallahi.
Da haka za ku zo da almana kuka zo sai a ba ku sana'ar yi.
Kai ka sani.
Zaman banza ai ba sana'a bace.
Da barka.
Ka zo da silibas naira 70 ka ce za ka je da ni? Hular kai na in na cire sai ya sayi sutura jikin ku gaba ɗaya.
Tunda fa muke wuce ta ƙofar gidan nan mu taɓa jin ƙanshi ba.
Ni ko ɗan irin mata farfasa irin na daddawa da ake watsa ta a miya ka ji tana ƙanshi irin dai kaga dai ba naman ba kenan ko kifi, amma za ka ji tana ƙanshi in ta haɗu da magi ta ji albasa.
Eh. Tana ɗan tashi, eh.
To amma ni ba ban taɓa jin irin
Ko fa ƙanshin ɓeran daji irin wanda ake kamuwa a ga yara a hanya a tare.
ɓeran Masar ke.
Eh, ka soye.
Ɓeran Masar.
Ai billahi azimu. A 200,000 ba zan cire zobiya guda uku a ce fa na rana ɗaya ba, ni a rayuwa ta ban gaji haka ba. A 300,000 haba.
Ai ko za ka mutu a wahale.
Ai ba zai taɓa yiwa a rayuwa ta da irin wannan abun ba. Allah a duniya kwata kwata.
Hajin Allah.
Ya ƙoƙari.
Hajin Allah. Ya gari, ya aiki.
Ya duniya.
Alhamdulillah.
Lafiya lau, alhamdulillah. Sannu.
Dama
Ana tafe?
Kaga ɗan da ubansa ya mutu ya bar masa.
Eh.
Dan Hausawa cewa suke a faɗa da arziki.
Eh.
Ya fi a mutu a bar mai gado.
Allah jikan Allah.
Eh.
Hakka tuna mun, wallahi tallahi ina bin ₦10. Hakka tuna na biyo 10 a wajen mai shago.
Aka ce a ci ba a kaza ta fi doki.
Ta fi doki duk girman sa.
Eh, sai ba ya ci ido kan ji kunya.
Eh, wannan gaskiya ne.
Hajin Allah, hajin Allah.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Alhajin Allah.
Alhamdulillah. In kaga hanya ai tana fari binta ake.
Sosai ma kuwa. A alhajin Allah.
Allahu akbar.
Dama zuwa muka yi gurin ka, muke so da Allah ka taimaka mana kamar yadda kake taimakawa. Ka ba da rancen kuɗi a yi maka ƙari. Muna so mu fara sana'a, sai muka ga ba gurin wanda ya kamata mu zo mu samu kuɗi mu fara sana'a sai kai.
Yanzu dai kana so ka gaya min a cikin kuɗin ruwan da nake a ringizo.
Eh.
Ki kake so na bayar ka juya? To kuma ai ban ga alamun ku gaba ɗaya kun ga ban ga alamun sana'a tare da ku ba.
Ta ai sana'an ne ya kawo mu zo ka ɗauki kuɗin ka ba mu kuɗin ka mu rinka juyawa, Allah bashi sai mu rinka ninninka maka fiye da yadda ma ake baka.
A'a, ni ba Ni ba haka nake ba.
Hajin Allah.
Da a ce kun zo min da wani abu haka a hannu na riƙe, zan iya baku wani abu, tunda ni ban gan ku da baro ko an gan ku da wani abu ba ko ƴan tsohuwar mota alaka. Da a ce kun zo da aka sai, amma gaskiya ni tsaba kuɗi in bayar, ban ga wani abu da zan riƙe ko wani abu ko abun sana'a ba, gaskiya da ganganci.
Amma kuma akwai structure ta neman kuɗi, akwai jikin ko?
Yaro kenan. To a wannan karkara gaba ɗaya da kake wannan zance, in magana ƙiba ce da girma da garin jiki, da a ce irin wannan girman ne, ana tuni babba shi kima ya fi kowa kuɗi a ƙasar nan. Kaf sai ya fi kowa kuɗi.
Dan baba fa.
Wa?
Dan baba, mur Allah dukan dan baba murgayi.
Allah ya kare. Ai shi dan baba ai ya Dan baba ai mai kuɗi ne, mutumin da ya mutu ya babba suwa.
Dan baba lokuti ke.
Kai yaro
Shi ne wanda in fa ya hau tirela tirela sai ka ga tana takan
ba yaro bari dan baba, dan baba ba alƙur'an da sukuta ya mutu ya ba sukuta.
To su kuta ce arziki.
Kai, bari yaro, bari wannan ce.
Ka sani kila shi ya sai su kuta.
Yaro zabuwa ya mutu ya bari sukuta zabuwa.
Alhajin Allah dai a dubo wannan al'amari.
Ai yanzu babban al'amari tsakanina da ku, ni irin taimakon da zan muku da a cikin taimakon ban niyyar sai a cikin lissafin yau ba. Na ɗebo muku tsintsiyoyi, ina zuwa. Bara in ɗebo muku.
A'a, ba ma sai ka ɗebo ba, ma wannan muke buƙata ga gwamnati nan sai mu hau titin gwamnati mu rinka sharewa.
Ai, maka ai abin da isa kuka ga wani abu ne cikakke. Dole tun daga ku kun zo taimako kuke, wallahi ban sa niyya shi a cikin lissafi ba. Amma yanzu ga tsintsiya, ku ci gaba da shara a nan gun, kuka wuni kuna shara, ɗau ₦20, fan 10 kenan. Ko an baya a hannu. Sai i ci gaba da yar gargalansa. Amma Allah ban Wallahi ban yi niyyar sa ko sisi ₦10 a cikin lissafin nan ba, gaskiya.
Da zan yi aikin wahala da yanzu ina guma. Ai ko riƙe abarka.
Wallahi tallahi.
Rike abarka.
Eh?
Rike abarka.
Kakka farma,
Ai na gama tausaya wa tsohuwar rayuwarsa. Ai da ka cikume ni dan nan. Bilal azimin, da ka cikume ni gwanda a ce kai asara cikakkiya yau. Dan za ka he
Kai kuma kakka cika baki. Dan wannan in ya fusata yanzu nan sai ya barar da kai.
Yanzu zan mata adi.
Eh, ba zai zama na mu fuskanci duka ne ba.
Kana ji na?
Ba abin da muka zo nema ga kuma bakar magana.
Kana ji na? Kaga na ga ka dan biya hankali, wallahi ya tukuman ya ci min mutunci. Da tsohonsa, da tsohuwarsa, da mai bashi shawara unguwarsu, wallahi na rufe shi.
Allah.
Ai gwandan ya asara.
Ni fa da Allah ya sa hukuma ce sai na dasa gidanka bam.
Aikin banza, to ya ka je ka dasa.
Zundum!
Ka je ka dasa na ƙasa bam.
Ka mutu.
Ka je ka dasa na ƙasa bam.
Banda abin rashin tunanin ka wannan.
Da Allah, da Allah Babban ƙofar gidana, saboda ni yanzu gaba ɗaya wannan kida ne zuwa ma biyan wata goma nake bi. Zan je nema wajen tun da na ga za ku ɓata rai na fasa hai gobe. Da Allah kuma ƙofar gidana.
Allah dukan wanda ya muta motar mangwaro.
Amin.
Ubanka akan karɓar bashi akan motar mangwaro ya faɗo
Ai shi tunaninsa bai tunanin mun san tarihi.
Ye, tsohuwarka ba ya bai sani ba, hamshakiyar yar bori ce.
Kuma ko da muke cewa a yabi ɗa da arziki ya ba mutu a bar mai gado, kayan ɗan muka juya magana. Ai dan ba za mu samu ne.
Dan mu juya ma ne.
To wallahi a haifi ɗa arziki, a samu arzikinsa nasa na kansa ba gado ba, ya fi mutunci. Wallahi tallahi.
Kuma in Allah ya da muna nan, wallahi ran da ka mutu ba za kai ka da mu ba. Allah in ka mutu ba za kai ka da mu ba.
In Allah ya so ya da sai sun kare ka koma kana hawa motar kanwa. Ana da kai ma ya farka.
Ai shi karewar kuɗin ne aiki ba fa ya iya cin ko ₦20.
Saboda shi zo mi gaba.
Allah da ya ka haɗu da fushin.
Allah ya sa ka da su ce ba akan ka'ida aka yi ba.
Wallahi.
Rukutu.
In ba za ka shigo ba ma ka jira ni, bari in zo, ina zuwa. Ha, iya. Shara kike ne?
Ya'u.
Jijiya. Zafi zafi nake ne, dan kawo 200 da Allah.
Lafiya, lafiya.
Wallahi wata 'yar matsala ne. Ka jira ni kawai ina shigo, eh, tunda ba za ka shigo ba ina gaishe ki. Tanimu ne yana gaishe ki, yana waje.
To lafiya, na ka shigo a guje hakan nan, lafiya, me ya faru?
Wallahi wata 'yar matsala ce.
Wace irin
Ta 200 ce, matsalar ma ta 200 ce. Matsalar ta 200 ce, ba wai ta doguwa ba ce. Iya, uwar mu maganin kukar mu. Mai share hawayen nan.
Ya
Allah bar mana, duk wanda ya rasa uwa dole ya kuka.
Wallahi tallahi.
Eh, iya tamu, iya tamu. Ka jira ni da Allah, harkar ta haɗu. Eh, yawwa iya. Godiya nake. Ina dawowa. Ina dawowa.
Ya'u kenan, ya'u kenan. 200 ce malam na bashi. Da shi da abokanansa na ji watakila ko tambayarsu suka yi suna jin yunwa, tun da shi a ƙoshe yake.
To abokan kin san su wane ne?
Eh.
Tunda ha wannan yayi yawa wallahi. Ya za a ce yaro ne kamar wannan kina ce masa wayyo, to na yaro ne yanzu kamar wannan a ce har abada mu yanzu bai ɗauko ya kama da ba, bai je ya sana'a ba, mu za ba shi 200 ta yawa.
To malam, mu ci gaba da yi masa addu'a, Allah ya bashi sana'ar.
Addu'a ana yi kullum, amma kuma ai wannan ai kuma kika tarbiya fa ta gida ake fara ta, in ta yi kyau ko ta ɓaci daga gida ake fara ta. Ya za ki ɗauki 200 har kawai ki bashi? Idan naira 20 ce wannan na yadda, ko goro ko alawa yana so sai saya, amma 200 ta yawa.
Tuba nake malam.
Ba na tuba bane ba.
Ba za a kuma ba.
To shikenan.
Na tuba.
Ba ki jira.
Ayi haƙuri.
Da naira 100, naira 100 ta yi yawa, naira 20 kuma da zai saya, ko goro ke ci sai ki bashi, amma 200 ki daina.
To ai na ji shi ma har da abokan, watakila abokin ne ya kawo kuka.
Allah kiyaye. Abokan kin san su ko su waye?
To.
Shi yasa ake sa ido a ga abokan ma su wane ne, da wa yake yawo.
To.
A kwanan alo kula.
Malam, kai da kake waje, kai za ka sa ido a kai, ni da nake gida ya
Ina sa ba, ina sa daidai gwargwado. Ya za a yi?
Da kuma aminanka su sa ido akan yaron.
To ana yi hajiya.
To Allah ka shirya mana.
Insha Allah.
Allah ka shirya mana.
Amma Allah ba na ku.
Allah ka shirya, babu komai.
Ya ma na same.
Ina jin ka.
Ni dama zuwa na yi in gaya ma, ni yawon nan da nake da zaman banza a gari ni ya isha. A cikin kadarar da Allah ya baka ko wani abu ka samu ko wani ka siyar, ka ɗau kuɗi ka ban jari in je in nemi sana'a.
Saboda ina da kuɗi sai in ɗauka kawai in baka ka shiga kasuwanci ba tare da ka je ka ɗan shiga.
Ko mutum nawa ne ina gani na san su suke za su shiga kasuwa kawai da tsaba kuɗin kuma su sana'a su kuɗi.
Ko ai a kowane suke shiga suke yin dako da haka da haka har su gane su waye su san sirrin harkar kasuwancin.
Dako? Ni wallahi ni wuya na ciwo yake, ba zan iya dako ba.
Kana ji na da kyau? Na yi dako, na yi aikin gini, na yi turin kura, na yi ciyawa, in ɗauka a kaina in je in kai kara in siyar. Kana ji na da kyau? Saboda haka kasuwanci ba hauka ba ne, ba kawai zan ɗauki kuɗi don ni ne a sararre in ɗau kuɗi in baka in ce in gwaje ka je ka shiga kasuwa ba. Dole sai ka shiga cikin kasuwa kana dako, kana yin dako, kana ɗan fuskantar yadda ake sassai da kayayyakin har ka ƙware da sissiyarwar, sannan sai ka gane kai ma ya zamanto cewar ka zo sai in ba kuɗin ka je ka yi kasuwanci.
Ai kai lokacin da kai wannan kai baka san swaga ba, kai ba ruwanka da wani, kawai kuke yi. Amma ni yanzu idan Allah ya kiyaye a ce ga ɗan hutu can yan mata su zo suna wucewa su gani da kura.
Wato ka gaza, ka gaza ko? To yar sana'a don in gaya maka ko ya take ka sanya mata albarka sai ga abun ya bunƙasa. Duk yawancin masu kuɗin nan na garin nan a hankali a hankali suka so yin kasuwancin suka zama wani abu, daga mai gida 20 sai mai gida 30 sai mai filaye sai mai motoci tebur tebur.
Ni dama ni fa can kawai ni dai in za wannan dina to ma ni menene dai.
Kai dan hutu.
A wato ban Allah kai kasan nan muna ganin lamari.
Are kuwa.
A ce mai fetur Ya wannan.
Ai wannan tsadan man yayi yawa.
Wai wai wai.
Kuma a haka kuke samu kuke fitar da kuɗin ku dan adaidaita.
Wannan babur ɗin ba nawa ba ne ba, yanzu akan rashin kai balance ɗin wannan satin zan iya rasa babur ɗin nan. Gashi tun saba na fito ina neman cikon 500 ta ƙi samuwa.
Ya biya mai adaidaitansa kuma ku samu riba a ciki. Ko?
Bayan Allah, in ka samu guri za mu sauka.
In kana ɗan kan wajen gate ɗin can.
Ga
Daidai gate ɗin can a ya ƙarisa da Nan yayi.
nan yayi, nan yayi,
Ƙarfe 9 za a yi. Kuma wasan ba zai zafi ba. Dabi ce.
Dabi ce. Milan da Roma.
Gaskiya ne. Ai mu muna gidan kallon. Ai mu muna nan muna daga gaba gaban ma. Muna daga gaba gaban.
Ka ga wasan Arsenal sai ya baka mamaki.
Yawwa, sun kaga sun rubuta, alhamdulillah.
An rubuta.
An rubuta. Yau ne da Manchester da Liverpool ne ko
Madrid ne yau za su yi wasa kenan.
Eh.
Ba a rubuta wasan Barcelona ba?
Ba ba sa ba shi
Ba su ai ba
Yaushe ne Manchester da
wannan Madrid ne, Real Madrid ne da ina jin wannan za su yi wasa wannan.
Yaushe ne Manchester da wannan da Real Madrid?
Manchester da Real Madrid.
Watan da zai tsaya nan.
Ina jin watan nan da zai shigo ne.
To dama ni su ne gwanaye na, in ba su ba yaushe ne to na Kano Pillars da Brazil za su buga?
Sai wata mai kamawa, Rabi Alifele ne bai da lafiya.
To ai sai mu je wajen su, sai mu ji.
Allah sarki, Allah ya ba shi Allah ya ba shi lafiya.
Ai mu da supporter, mu supporter Kano Pillars.
Allah ya ba shi lafiya. Sai an jima ku.
To sai an jima, sai mun zo.
Kai.
Ma wannan
Rabi Alifele ba shi lafiya. Allah ya ba shi.
Wasan nan zai zafi.
Wallahi.
A gaban mu za a sa shi.
Kai. Baba. Ban ji wala ina ba baba.
Kudin da za mu yi kallon.
Eh. Wallahi ban ji wala Eh?
To ni ma an wanke ni. Wallahi an wanke ni.
Yanzu
Jiya na siya ta cheese cream na.
Yanzu nan fa.
Wallahi an wanke ni.
Kai to ku tsaya ma waɗannan gayin ni anya ma kuwa sun san ba. Shi ne fa wai suna wai Kano Pillars wai da Brazil. A ina aka
Ko Brazil da ina ne? Ai ba su nisa ba.
Ku zo mu yi sauri
Mu bi su, ai ba su nisa ba.
Ai kuwa sun kalla.
Sun gama da ni. Sun kasara ni.
Jiya na siya.
Wayyo Allah, shikenan.
Ku zo mu bi su ba haka ba.
Kafa. Kudin da na
Tabawa. Tabawa.
Na'am, malam.
Ba yi ina ba?
Eh, a'a ban ji ba, ina can ciki ne.
Na shigo ba.
San da zuwa.
Yau. Aikin san karatu.
Eh?
Ya kin san karatu inda kin ga dawa a irin wannan yanayin kin ma kin san yau ce ta koro ni.
Malam, yau ba a yi abincin nan ba.
Me ya faru?
Babu kuɗi. Kuma na shiga maƙota neman rance. Malam, ban samu ba.
Gurin Hajara ma an tura.
Na shiga.
Delifa.
Gida uku na shiga inda ka faɗa ɗin nan. Na shiga ban samu ba malam.
Wannan rana ita ake gudu. Ita ake gudu kuma ita nake gaya miki. Idan kin ga ina wa yaron nan faɗa, in kin ga ina miki ina taka miki birki wani lokacin ba don komai ba, idan wannan ranar ita ake gudu. Ni na fita nema ban samu ba, nan kuma ke ma baki da shi, ga abincin da za mu ci ba samu an yi ba. To tattali a rayuwar mutum bai da dabara, amma tattali wani abu ne. In kana samu kana ajiyewa, ka riƙa ɗauka kana buƙata da kaɗan da kaɗan, ran da ta ɓaci kawai irin wannan lokacin sai ka ɗauko. To zai fahimta. To zai ko da ko yake tun da baya kina sani, amma inda ko yake ai Allah ya bashi ƙarfin da zai ɗauki kaya a kansa a biya shi. Ina da ake kawo mana sai mana rana.
Malam, mu ci gaba da yi wa yaron nan addu'a, mu yi wa kanmu mu kuma addu'a. Allah ka warware mana wannan matsala da muka shiga.
Duk iyaye ba sa kidansu ko yaya yake. In kin ga ina maki hargaji na duk akan gaskiya dan kawai shi ake gyarawa.
Da wannan babu da aka shiga, da wannan rayuwa da aka shiga, malam ina za mu saka kanmu? Wannan yanayi abubuwa ga su nan duk sun rufe duk. Kana da ɗan uwa, malam ba zai taimaka maka ba, kana cikin halin ha'ula'i, ba zai taimaka maka ba.
Mutane suna ganin aljanna ƙiri-ƙiri, amma sai ga mutum kamar an sa tafi hannu an rufe masa. Yanzu nan Allah ne ya kawo lokacin da mutum zai nemi aljanna. Ga ta kana kallon ta, Allah ya baka kuɗi da wadata, ga ƴan uwanka fakirai ba su da koko abinci ga gare su, amma mutum ba zai je ba ɗan uwansa ba. Sai Allah ya kawo ƙarshen da ya mutu, sai kuma kawo ki ga buhu shinkafa saman buta washe ki ma ce ki je ba, amma a raye wallahi tafi ba zai baka ba, amma da kawai sai buhuna ɗan uwansa ya mutu, kada ji kunya zuwa ce ba abinci ba kafa da fa ba.
Babu.
Allah sauke.
Wannan ai ta wuce kwakwaju.
Kai kana jin yunwa ba kai abin da zaka ci.
Ba ka da ko sisi da zaka sai abincin, amma kuma ga abincin akan titi kamar abu a taka. Me ake kenan?
To, babu kuɗin sai.
Mutane ba su azanci. Za ce wai ba ma ake ba. To uwar ba ake yi.
Wallahi yunwa ce, babu kuɗin sai mu ta salatin annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ka karaso?
Eh wallahi. Ai tunda na ji kiran ki fa ni hankali na yake kwanciya.
Ina hankalin ka zai kwanta a wannan yar fara kyakkyawa.
Yi wallahi na ga Tsohuwa za Tsohuwa ta za ta iya girkin bar da tukunyar wallahi a kanki.
Farar mace a turban mata.
Dama abin da ya sa na kira ka, waya ta ce ta faɗi a ruwa. Shine na kai wajen gyara.
To. Nawa aka ce kuɗin gyaran wayar taki?
2,000 suka ce.
Kai baba. Har na ji miki kunya, ba wai ma ke kika ji makanki ba.
Ka ji asara ne.
Kina tare da mu 2,000 ya daga miki hankali. An ba ki dan alhaji mai farare, dan alhaji mai farare. Wani banka da kyauta bacci.
Allah sarki.
Ai mu in kina jin ana ƙungiyar a samu a batar gobe a karya da ruwa.
Sai mu kenan.
Mu ne kaftin Najeriya.
Ai, mu ne. One in town.
One in town.
People Education Nigeria Limited.
Liability.
2,000 ko? To ga 2,000 kuɗin gyaran waya.
Kaɗan daga cikin aikin ɗan alhaji.
Oh, Allah.
Eh, tsan hutu.
Wannan kuma ki taran sufota.
Ma'ana ai miki translation da yake muna tare da masu jin turanci. Eh, kin gane? Ki tara a Daidaita Sahu ki hau ko ki ɗauki tashar taxi.
Ki ɗau taxi.
Taxi.
Eh, Kin san a Indiya zuwa na Indiya na farko taxi ai mun hauta.
Taxi. Haba, lokacin da muka je wajen Karishin Makafur ne ko?
Zuwa mu Wayo Allah.
Ai a kafur take.
Mun sha kalaman soyayya. Kai kawai dai ganin ki ni isa he na dini ba ma na son Karishma Kapoor da.
Ai ka fi haka baki ba a nan ka fara haske ba.
Eh wallahi. Ina zuwa suka ban wani ɗan abu nake lasa. Wannan kuma ki saka kati. Idan kin saka kati ni ba so nake ki kira ni ba.
Ki dangwala mai flashin kawai.
rinƙa mun In kin yi flashin ni kuma zan
Kina ji ta shiga ki dut ki kashe.
Da kin da kwarrin kat.
Ki kama shi. Ku ta zance.
Shikenan, na gode sosai.
Yadda kike fa yau ɗin nan. Ya za a yi mamaki ba za mu miki hidima ba. Kai ba dace ba. Allah. Ni ai da na ganta ba yau ba dan a nan na ganta ba sai in zata yar gidan limamin Madina.
Wannan ba?
Da Allah ki fara irin ta ci ta faɗin nan.
Yi wallahi.
Allah sa ba Bluetooth take shafa ba.
Kai Bluetooth?
Ka san Bluetooth? Wannan wai manyan da suke shafa.
Ai ni Kwanaki ni ma na so in shafa.
Farinta ne? Allah na ai inda ka shafa da mun rage maka maramar wahalar neman shado.
Share na yi.
Suna ɗauka zaka ga sun kawar da focus.
Ka san me nake so da kai? Akwai 40 gurinka saboda wallahi kankan kasa da na yi na ba yarinyar nan kuɗi ka talauta ni wallahi. Kuma in Allah da sai Allah ya saka. Sha Allahu ina nan zan 20 ce da kai?
gaba da ba. Eh to na ƙungiyar namu idan muka yi haka. Ƙungiyar a samu a batar take gai ma gobe a karya da ruwa.
Gobe mu ɗebi ruwa. Mu rinka gyatsa kai tunanin kaji muka.
Ƙungiyar ɗaukar asabir aulayati wato haƙuri wajen mai shi ba.
Tasha da Allah nake tambaya inda zan je ƙauyen Bula.
Ai dan wajen can ne ni ma.
Allah sarki.
Allahu akbar.
Eh, Bula ba.
Kana ji da tijo?
Eh, ina jin ka.
Kaga wancan gurin wata darbejiya can?
Eh, can ga yana.
Daga ɓangaren dama. Za ka ga akwai wani kamar mangwaro.
Eh, ga can.
Yawa, to idan ka shiga layin sai ka kure layin ka kure sosai.
Nan haka Yawa.
Eh, Idan ka kure sai ka koma hannu gaba.
Sai lahin.
Yawa, kai gabas kenan. To idan ka je nan kana zuwa zaka ga yan kayi nayi. Wala hada wani dan wada mai uban kayi.
Allah To, nan ne nake.
Eh wala mu taimaka muku. Eh nan ne wala.
Allah saka da
Eh ka gane ba.
Kana miƙewa dai.
Ah haba.
Kana miƙe haba haba. Kamar ka maimakon mu ɗauka mu baka.
Ai ku iyayenmu ne.
Kana miƙewa za ka ga wata kwana sai ka shanye.
Eh,
In kai gaba za ka sake ganin wata hanyar ta miƙe sai ka shanye. In ka sake bi can gaba kwanar ce ita ma sai ka shanye. Wadancan da yake ba shi.
Eh.
Allah kiyaye da tijo. Allah tsare. Allah kiyaye.
Ai sai mun taimake ku za.
Yawwa, yaro nawa nawa wannan?
Wannan naira 100.
A rage mu wani abu na. To auna, auna, auna. Kai ka kata, kana da kanka uwar garke. Ba ka san uwar garke ba? Yaro kenan, 1000 kenan. Eh, ƙarshen kuɗin Najeriya. Eh, akwai dan duk suniya a jikina ta. Ai tafiya ta yi kyau. Haba, ai haka ake so an ka shigo birni ka san ka shigo. Ba ai tafiya ta yi kyau. Eh, ai a akwai kan gida. Ai gida suka kan wannan abu kaya.
Ya ce in na sha kwana uku, ai ni da su sha kwana da ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah duk talauta ne. Wannan rashin tausayi. Ba ku ba ni ba, ba kar da mu. Wallahi tallahi. Ina fa lafiya. Yara ne daga tambayansu tasha inda zan je in hau motan garin ƙauyen Bula zani. Shi kenan yaran nan garin su kwatanta mu tasha suka lalime ni gaba ɗaya sun kusa ne.
Oh, in tasha za ka tafi?
Tasha zani.
Tsoho ka saƙon da ka ji.
To yallaɓai.
Ka gane nan?
Yayi.
Na daɗe ina aiki. Da wani tsohon mai dabara, da wani sabon mai wayo, da wani tsohon ɗan iska.
Yayi.
Ka gane ko?
Yayi.
Duk na san su, na kama da yawa irin su.
Yawa, yawa, ina suke?
Kar kai ma kwada ba, ni ne na suke.
Yayi.
Ina ga maka ina san halin. Idan abu kake da buƙata, in so kake kawai a taimake ka, a ku taimake ni zan tafi ƙauyen mu. Kawai in an ga dama a taimake ka. Amma babu wani dalili nisa. Kwanan zan fara kamun dabbobi. Wallahi kwanan nan za ku sha duk kowa ai dabbobinsa. Ka gane ko?
Yayi.
Idan ka kuskura ka gaya min ƙarya dattijo, wallahi ba karama ake man zan sha wahala. Sai na tsige maka jikinka kwata-kwata, duk inda ka sani wallahi sai ka sha wahala hannu.
Yallaɓai, tsofe tsofe da ni zan ma ƙarya ne.
Yo tsohon Tsohon shege nawa na kama.
Sata suka mun.
Zan taimake ka.
To yallaɓai.
Amma in ka kuskura na kama ka a hanya, ka sake zuwa wani guri neman wani taimakon irin wannan. Zan ma kazamin kamun da baka zato. Dan ina ne kace?
Bula.
Bula ko?
Yayi.
Ga wannan.
To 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 to.
Amma ka sako ne ka to. Kana ji ko? Idan ka kuskura na sake haɗuwa da kai a wani guri. In na sake haɗuwa da kai, ina ne ƙauyen ku?
Bula.
Bula ko? To zan bullo gaba ɗaya zan kama ku baki ɗaya. Duk ƙauyen bulan nan wallahi zan bullo mu mamaye kuma kama ku.
Ba za ka kai ga haka ba.
Kada sake ganin ka da tijo.
A ba za ka gani ba.
A ji a hawa mota tafi.
Na gode, na gode, na gode. Allah saka da alheri.
Ba zai yiwu ba. Ga wata nan da ina ganin ta za a samu abinci a cikin Allah. To, an kare, an kare.
Eh, na dafe.
Yaya dai?
Wala akwai.
Tsarin gida gida, malam, tsarin gidan ado.
To,
Ba ne guri kura ta.
Sa sa sata. Hanzare hanzare.
Kwashe, kwashe, kwashe. Ware. A'a, ƙaramin ƙwaro, ƙaramin ƙwaro, ƙaramin ƙwaro, ƙaramin ƙwaro, ƙaramin ƙwaro.
Ya garin ne, daga ina haka?
A gari ya aiki.
Lafiya kalau.
To madalla.
Ka san mu fa idan muka ga irin wannan fa ana taɓo mu ne. Ya wannan fa?
A to Allah na tuba.
Ai kai dai ga dai kayan kana sa amma kuma baka karasa cika gaye ba.
Ai kai, kuma kai dai burin ka dai da tutiya kai gaye ne. Amma maimakon in ka cika gaye, abin da ake so makota su rinka zuwa suna cewa da Allah rage,
Are ma kuwa.
Alquran.
rage. Jariri na son ya bacci ba hali, dattijo mare lafiya na son ya bacci ba hali saboda dukan kiɗa.
Eh. In kuma ka bar kiɗan zai iya mutuwa.
Eh,
To abin da nake so da kai ni dama tun da na ganka da wannan na san in sha maka Allah ba sadaka za ka yi ba.
A ce ana ɗebo ma.
Sai da ta zau.
A to ai kwanda ka siya.
To
A ce makota
amma kai
yaya wannan fa?
su rinka ɗebo maka yan hizba kana jin rawar kiɗan bori ko ataya ko goge.
mun sha wucewa ta bakin shagon ka sai dai mu ji ka sa kiɗan, amma sai dai ka ji kiɗan yana tip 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 tip, ai ka ji kawai ka sa sifika.
Eh. Wannan sifikar ma akwai rediyon.
Haba, haba, haba.
Muna gama wannan magana rediyon za mu zan mu ba da kuɗin a kama rediyon.
Malam, in ma za ka sai wannan tsaya ka ji, ya zama na cewa gidanku ɗakin ne.
Eh.
Ni duk ku tsaya ku tsaya ku tsaya ku tsaya ku tsaya.
Saboda dukan wannan sifika, ji za ka yana dum dum dum
Ni duk ba wannan ba.
Kam ɗin kam ɗin ɗin
kutum kutum dum dum.
Yanzu dai ni na ga speaker.
kam ɗin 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 kam alƙuran.
Sai dai ka ji jini yana dum dum dum.
Ka tsaya ka ji. Kai dama na ka san da na san ka.
Sani kai har gyatimarka na sani.
Speaker dai na riga na ganta. Abin da nake so da kai yanzu wannan speaker.
Ka ce min da rediyon ta.
Da rediyon ta a gida, kuma muna gama.
Amma ni abin da nake tsoro ba abin in zo in sayi wannan speaker ba. Ku zo ku ce min rediyon nan za ku kama ita, ku ƴan zamani ne, kuma kuma kun san cewa ni ma ɗan zamani ne.
Eh, cikakke ma.
Amma ai duk zamanin taka ka ai baka kai mu.
Ai
To amma nan baka misali, me ya zamani?
A kai daga ganin kura ka san za ta ci kare.
Ai nonon saniya gaba yake da nonon akuya.
Na ma za ka haɗa.
Dan haka ka sai akwai rediyon nan mu siyar ma. Ka ba da 6,000.
Ko da Allah za ka zanka kare mana wannan da ga na hanyar nan nawa ta ba 8,500 ba ka zauke mana dubu biyu da ɗari
A siyar mar.
Kai tsaya, kai tsaya, kai tsaya a gama tukuna.
biyar
Ba da 6,000.
A hannun.
Yanzu kun san me nake so da ku?
Jira ka ji ita kanta ma in ba ka ci ka koshi ba daga ta aiki.
Ku biyo ni gida ku zo mu jan ba kuɗin.
A'a, abin da muke so da kai mu ci. Ka tabbatar kana da su a aji.
Yawwa.
To amma in baka misali, ka ga na maka kalan matsiyaci.
Kar kai mana
To ga nan kare karen tela ne a jikin ka ga mana wani.
Ba na gaya maka sai in rantse baka taɓa ganin irin wannan duk cikin kwakwan da ya shiga ta.
Akwai wata ƙasa nan wajen yamma.
A ina ba.
Akwai wata ƙasa nan wajen yamma.
Tambayar ku na yi.
Aka tsani gwamnati
Ba ma wanda ya tara gashi irin naka ni na da gajin ka ne.
To ka kuwa na cika babban yaron kenan. Ku ne ba ku sani ba, ku biyo ni kawai.
Gaskiya ne. Babban yaro a takure.
Ka gani?
Alkuran.
Kai, yanzu an muka tsaya muka yi lissafin ƴan mata. Mun yi fa soyayya da ƴan mata da yawa.
Wai alkuran ba lissafi.
Kawai muna dab da mafada da su irin su Jamila na gudu ne, su Alima a tete, su Hadiza ga kwana gafan ne ko ga gafan.
Su Halima a tete. Ran nan fa Aisha Tsamiya ta yi min tas. Ta bar ma a yan iska.
Ta tafi ta bar mu.
Salamu alaikum. Sannu ku da.
Amma alaikum salam.
Alaikum salam. Yawa sannu dai.
Yawa. To muka zo muka yi soyayya da wannan wani ɗayan nan.
Sannu dai. Wannan
Yanzu kana ganin yanzu da a ce tara kuɗin nan muke, ai da yanzu ko banza mun sai irin wannan.
alƙura dan dai motar da bata gaza miliyan 6 ba da mun siya.
Allah. Ƙwarai ko, ai ko ka gani ƙura AC zan yi.
Alƙuran.
Allah. Sai dai dole harka ma ta canza, ba zan zo ƙura AC irin ka cin garau garau ba.
Allah. A to kuma dama ai kalar amarya kalar ƙawayenta. Sai mai kallo.
Ai mutum na akwai idea.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Samari?
Su ka ishe mu da masallama, mu nan ba masallaci ba ne.
Wai ba haka ba. Sanda zan wuce ta nan, na bar ku a gunnan kuna ta faman zance. Ku ne daga zancen wannan dan bal sai zancen wannan dan tamaula sai zancen da bai dace ba. Wai dan Allah in tambaye ku, ba ku da aikin yi ne?
Munafunci muka yi?
Ai ba magana munafunci ba ne. Ai magana ce ta ai tambaya saboda wallahi zaman da kuke a nan bai dace ba kuma bai cancanta ba. Zaman bakin hanya. A ce sanbala sanbalan samari irin wa'annan a ce ba ku da aikin fari bare na baki. Satar takalmi a unguwa wallahi mara aikin yi ne. Satar awaki, satar kaji, wallahi ha haura katanga. Wallahi duk na marasa aikin yi ne. Kuna samari saba saba, santala santala, wanda yake za a iya labarin kwa ko ina. Ku ne fa dattijan wata rana. Bai dace ba wallahi.
To mu dai malam ka gane dattijo, ka daina bibiyar mu tunda mu ba bibiyar ka muke.
Ta.
Da ka zo wucewa sai ka wuce abinka.
Ai magana ce.
Kawai.
Kar kai mu rashin ta ido. Kar kai mu rashin ta ido wallahi. Kai ba dan wajen man bala ba ne.
Dan gidan mambala ne.
Duk ba wanda ban san mahaifinsa ba. Kai mahaifinka tare muka yi wasan ƙasa da shi. Kai kuma mun yi gardo gardo da kakanka.
A to kai ka haife shi?
Nan da kai da shi ta shafa ba da ni ba.
Ko kai ka yi shi?
Iya, wannan lokacin haka ya zama ba za ka gaya dan makoci gaskiya ba, ba za ka gaya dan wani ko dan kana gaskiya ba akan wannan.
Yanzu baba ka ba mu shawara ba sai mun sai ka tashi jijiyar wuyar ka. Ko? Ka ba mu
Kai,
Iye?
shawara ko? To mu ma bari mu baka shawara.
to kai ka haife mu?
Dan Allah dan Annabi ka daina bibiyar mu, ka daina sa mana ido.
Kai ka haife mu?
Ko ba haka ba?
Kuma ka san Allah, in dai baka daina bibiyar mu ba ko, to za mu ɗau mataki.
Ai za ku ɗau mataki.
Kware kuwa. Kowane iri za mu iya ɗauka.
Kashe bakin tsanya domin
Ai, Allah wuta gajiya. Shikenan Allah ba da haƙuri. Wallahi duk wanda bai ji bare ba ko wallahi ba zai kasa jin hoho ba.
To mu ba mu bibiye ka ba.
To, yo ho ho na nawa?
Ga kunan gashi nan. Wallahi sai na gaya ma bala din.
Sanda aka yi maka kaciya baho nawa ka kashe? Ha kuma
Sun fi 30 fa, sun fi 30.
Allah zargi da komin tsohon.
Wai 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 bari in koma shi, bari in baka shawara.
Eh. To.
Ka gane? Ku daina zama kashe wando.
Salamu alaikum. Shikenan kaya tsinke jikin ka. Ba da maka da to ne ma wallahi.
Lafiya?
Yo fa ina maganar lafiya? Ina maganar lafiya?
Me yake faruwa?
Yaran ka ya zai na same su a gefen hanya.
Eh,
Suna zaune suna zama.
eh,
Ta inda suka daga zancen ta mola sai zancen menene shi suke yi.
eh,
Wa yaran nan na je gidan suna.
eh.
Na zaga na je gurin addu'ar rasuwa da aka yi.
Na'am, na'am, na ji.
Na zauna ne wa yaran nan sai wai na gana wane na gida.
Mm, mm.
Yaran na idin kai mun zanen santali ta inda ya shiga ba ta nan ya shiga ba. Ba zan yi amfani da ƙarfin makarantar ba tukuna sai na sanar da ɗan sanda tukuna. Yanzu zancen da ake maka gurin ɗan sandan zan je sanar da shi.
A'a,
Tunda ni ina ganin cewar kamar yadda muka taso da kai ɗaki ɗaya, gado ɗaya tun muna ƴan ƙana da jajayen ƙafafa a ce har ka haifi abin da zai ci mutunci.
ina. Haka ne, haka ne.
In banda Allah ya sa ma ba idan jama'a ba ne, ba san yadda abin zai kasance ba.
Ma Ɗanlami.
Na'am.
Ba abu ne na kuka ba. Kana ji? Kana ji na da kyau? Ma Ɗanlami. Do Allah, do Annabi, ka kwantar da zuciyarka, ka yi haƙuri. Ni zan ɗauki mataki a kansa.
To shikenan, ba komai.
Do Allah, do Annabi.
Ba komai.
Ka yi haƙuri.
Zumunci. Wallahi zumunci ya cinye.
Na gode, na gode. Kuma insha Allahu ba za a yin kuma yin haka ba.
Ba komai.
Ka ƙyale ni da shi kawai.
Amma dai wallahi.
Kuma na gode da ka zo ka gaya min abubuwan da ya aikata maka. Ruwa ba ta halin
Albasa ba ta yi halin ruwa wallahi, da ta yi halin ruwa wallahi ba za ta ba za ta yaji ba wallahi.
Ni dai na san tun na yaro har zuwa girman nan na ina shekara 70 yanzu ban taɓa yin faɗa da wani ba.
Ni na san haka wallahi. Ba komai.
Amma do Allah, do Annabi, ka yi
Amma wallahi Allah yanda zuciya ta tafasa. To ba Ba komai.
Ka yi haƙuri do Allah. Ka yi haƙuri do Allah. Kuma ƙaran nan do Allah a janye ta. A yi haƙuri do Allah. Wato abin da ya kani wajenka shine, ni ba gaisuwa ce ta kani ba, ka shedi ne kani ya kawo ni wajenka da in ja ma kunne tare da kai da ɗanka. Ba ɗanka ba ɗana, ɗana ne na gina shi akan tarbiyya ta gari, ban sa shi a hanya ta banza ba. Kai ne ka sa ɗanka a hanyar banza kuma hanyar da ba ta gari ba. Saboda haka idan ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, idan ka ƙi raba ɗanka da ɗana, wallahi wallahi ka ji ina jaddada maka, ranka zai ɓaci.
To yanzu shi dama shi ka kawo Ka kawo ka shedi.
Shi ne kani. Ka shedi na kawo.
To ni gaba ta kai ne, ni ma wannan. Ni ma gaba ta kai ne, ni ma ina gaya maka yanzu. Ka raba ɗanka da nawa. Abin kowa kowa kansa ya sani.
Na gina shi a doron tarbiyya. Kai ne dai baka gina naka a doron tarbiyya ba. Kuma idan ka ƙi, wallahi wallahi ni tun na yaro fa duk abokaina da muka taso tare ba wani yau ne kai ƙeyata nan ƙasa. Ballantana kuma yanzu zan iya murkuɗe ka, in girgiza ka, in watse ka, in take ka, in yi gaba. Kuma idan ka ƙi zan je in ɗauko ma motar 'yan sanda musamman don ya zamanto cewa a zo idan baka ja ɗanka kunne ya rabu da ɗana ba.
Sannan labai, sannan labai. To albishirinka. Wannan magana da kawai da ni ta min daɗi. Ai raba ɗanka da nawa insha Allahu. Shirya ce kenan ta da mata zo masa. Shi kenan ni kawai san bacci da mun shari.
Idan baka yadda ba za ka ga ina ranka zai ɓaci.
To shi kenan.
Inda zan tayar ma da hankali.
Ina wani ɗin ma kai ba da yanzu.
Can dai ga su gada can na dai gaya maka wallahi zan ɗau mataki, ka ji na gaya maka.
Da dama gaya banda. Yanzu kai idan ka ba inda idan ka da kunya.
Kai ne daddawas.
To shi kenan.
Kai ne daddawas. Ni kuma na fi ƙarfin mandan.
Allah ya zaka lalace. Kai yanzu in banda ma tsoron shari'a. Billahi allazi la ilaha illa huwa, kai dai ba wani ba wannan. Mantuwa kai wallahi. Ka je ka tambaye tare a unguwar ku, ka je ka makwacin ka wannan. Ka tambaye ni kuma mai shayi. Zai ga ba komai wallahi. Kai. Wallahi Allah da Allah zai.
Sarkin shanun Gumel ice in koma Gumel da zama na ce kai.
Hakan. Ah, ya sayyadi, ya sayyadi. Ya sayyadi, ya sayyadi.
Ka sai gyaɗa amma
Ka sai ka rarraba.
Dama ku ne Ai tun daga nesa nake hango mutane, ashe ku ne.
Eh? Ka fara gani gara da gara.
Mu in dai In dai ba fura ka sa mutum a ida bai zo wuce ta na ai sai ya gamu.
Mu tar yanzu muka ganka.
Dan Allah dan Annabi, wai ku zaman nan wajen daɗi kuke ji?
Dokar ƙasa ba ya ba ɗan Najeriya daman zama a kowace jiha ba.
Sau da yawa.
Federal Republic of Nigeria ta ba mu dama da izini duk inda muka ga dama, ma a bola za mu kwan mu je, in coci za mu shiga mu je, in masallaci za mu kwan mu je, ko Ibedi, ko Sanya Olu, ko Sani Giwa, wani zai hana mu?
Ko Marin Bas, ko Alaba.
Ko Alabar.
Sau da yawa in na biyo hanyar nan sai na gan ku. Wani lokacin kawaici ne yake sani wallahi bana yi muku magana, kawai sai na wuce. Saboda zaman naku yayi yawa, ko wani abu ke dan fito muku da shi na isa ne kuke dan karɓa.
Don ana fito mana kai ma ka zo ka zauna ci da kai.
Haka ka sa a ranka? Zauna kai a ci da kai.
Allah ya tsari gatari da saran shuka. Ni kun gane nan, ina ka je makaranta, ina za ka makaranta, ni karatu ne a gabana. Kuma an ce zama da madaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Shawarar da zan baku gaskiya, ya kamata ku nemi sana'a. Zaman gindin inuwan nan ba abu ne mai ɗorewa ba.
Sai ka tambaye mu, mun ga dama mu baka amsa.
Kai in fa ka fiye sa ido ba kai da shadda sai dai ka gani a jikin wani.
Da ma ya sayyadi zuwa kai ka ci gaba da tilawar A'a, me wani assignment zaka ba ɗalibanka?
Ya fi maka.
Kuma ni abin da yake ban mamaki da ku, tun muna yara kun taso cikin tarbiyya kamar yadda muke gaba ɗaya, amma yanzu kun canza ɗabi'u, kun canza halaye, ba haka kuke ba, har ciwo iyayenmu mutunci kuke, kuna faɗa musu maganganu waɗanda ba su dace ba. Gaskiya ni abin bai min daɗi ba wallahi.
Ka san kwanan nan ma zan zama ɗan damba, duk uban wanda yi mun magana a layin nan wallahi sai na sauke mar haƙwara.
Ni kokuwa ne, kokuwa a raba jiha.
Ai dama mun rahe.
Kana gidan damba, ina gidan
Saboda in can an ban wahala nan ka karɓo min
In ka tafo tsohonka ya taɓa mu, don mu ba ma shiga irin mu mutum.
Na bar ku lafiya, Allah shirye ku. Daman karatu ya zo da nafsu cewa idan baka jin kunya ka aikata abin da kake so.
Ai kwa ga wuyan ka nan a bushe.
Bar mu lafiya ba, a asibiti za ka bar mu?
Wala ga wuyan ka nan a bushe. Kaga wannan Allah na kalle ya ko wata akuya ta da ta kasa wallahi ita nake.
To zuwa ka si akan in sake ma wani kallon sa irin wannan saboda dukarsa da kaji ke yi.
Ni ba wannan bace ta kawo ni. Kar ba ka manta lokacin da kuka sai da aban nan ba irin lufa-lufar da ba ku mun ba. Na karɓa aban nan na bubbuga ta kake yi kiɗa ma ƙarshenta maƙota ma sun zo sun mun magana.
Cewa ma ne
Ƙarya aka shimfiɗa mun, ƙarya aka shimfiɗa mun. Magana ta gaskiya wannan sifika ta ku ba ta yi, ba ta yi. Ni da ma tun da na ga wannan ɗan uwan naka iya ta dawowa ta bayana, ƙarshenta ma damfara ta dama kuka yi ne yi. Kike tsaya a bayana.
Kai mun ci dubu sai ke to. In za ka sha giya ka sha ta dubu, kai dai ba za mu tsaya mu cuce ka ba, guda nawa kake?
To amma yanzu
Me kake da shi?
Kai ita fa cuta fa barkajin ga maka ko kawai muƙaddari ne daga Allah ne.
A gani ba na son dogon zance.
Amma daga gani ka na fi ka wayewa.
Ba na son dogon zance. Yanzu me kake so?
Karɓi kana gani.
Me kake so?
Kuɗi na za a bani.
Eh?
Kuɗi na za a ban.
To ka yi shirme. Baka isa ka kalli wannan sifika ka ce ba ta yi ba saboda Rediyon ka ce ba irin kalar ta ba, duk yadda aka yi irin mai tutuf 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 tutuf.
To ba ta yi.
Eh, ka gane?
Ka san abin da nake so da kai? A unguwan nan ana ganin mutuncinka.
To ni Allah na tuba, ai ne fuska biyu ne. Kaga wannan in ka zo da fuskar rashin mutunci sai in ɗauko na rashin mutunci in amfani da ita. In ka zo da rashin mutunci sai kuma in ɗauko na rashin mutunci sai amfani da ita. Haka in ka zo da na kamala da kayakana, ka gane, da kara da hangen nesa da kawaici sai in ɗauko su sai in yafa.
To shikenan.
Kai da wanne ka zo?
Billahi allazi la ilaha illa huwa in tara ma jama'a ƙofar gidan nan. Ko a biya ni kuɗi na.
Allah na tuba, abin kunya ai gaba maka ba sa ba baya ba.
Ba baya ba?
Eh.
Okay. To yanzu ni dai abin da nake so da kai. Kuɗi na zaka biya ni.
Kuɗi ka kake so?
Eh.
To ka je ka dawo gobe ko jibi.
Wannan ni ban san wannan zancen ba. Magana ta gaskiya. Kawo wayar ka in riƙe.
To a cikin biyu sai dai kai ɗaya.
Kawo wayar ka in riƙe.
In an tashi kira na abokan harka na kawai ihu za su yi inji?
A'a, wannan tsakaninka da su ne, ni dai ai kuɗi na na sani.
Ka san Allah ba abin da zai sa in rabu da waya ta ɗauka in baka. Kawai abu ɗaya, kau ka ba da wannan sifikar, idan Allah ya sa mun haɗu da wanda shi dasa za rediyo za ta iya ɗaukan wannan.
Naji.
Shi kenan. Kai ma inda za ka gane da rediyo ka za ka je ka nemo mai auto tum tum tum, ka gane wanda ana tona.
To ni yanzu dai ni duk ka cika ni da surutu, ni duk ba wannan ba ne ba. Ni abin da nake so da kai kawai ka gaya mun yaushe zan zo in kawo maka speaker ka, ka ban kuɗi na kawai.
Ka zo gobe ko jibi.
Kai mun a wannan alƙawarin?
To Allah na tuba, ba dai sai Allah ya ba da iko ake cikawa ba.
Allah ya kai mu.
Ha.
Allah ya kai mu.
To ma ba a baka ba akwai abin da zaka yi ne? Kai na fici dubu sai ke to. Duk abin da zaka zo da shi tunda wancan ya zo da sabon salansa ya gama da mu, Allah ya kare mu saboda darajar addu'an iyaye. Kai ma wanda zaka zo yanzu ɗin nan duk babatan da zaka yi ba zaka yi nasara ba. Shi da ta tashi kare mai, an kare mai ta yi a kankanin lokaci. Har masauki an bashi, amma da aka tashi a ina aka riske shi, bare kai dan taɗitsinka da kai ya zaka iya da ni. Na ci dubu sai ce to wallahi. Samira tawa, Samira tawa, ni na Allah, ko ba haka ba? Ai a duniya ina zunzurutun ƙaunar ki. Kuma saboda haka ne yasa kullum ƙoƙari na in ga na faranta miki. In ga kuma na fitar da ke na bambanta ki da sauran mata. Allah, Allah in wayar da kanki. Ya zama na kin zama mai babban kai ba ƙaramin kai ba, irin ranka janki muna zuwa irin su Shoprite, kin gane, irin su Minjibir Park ɗin nan, ana miki shopping masu kyau. Eh, kina dan zuwa kina kyau kina Allah ina gani. To haka ma yau na tsara miki wani, in yau in son samu ne dan samu mu dan je wani irin wajen saukan manyan baki ɗin nan mu huta. Mu huta da ke, ki fahimce nan fahimce ki. Shine rayuwa, ba wai ki zauna kullum kina area ba ki dan fita kina ganin ya gari yake ciki ba, irin wani motoci ake yayi, wani tako ma ku ɗan matan a wani layi kuke yanzu, wani system kike.
Kana ƙoƙari fa, kuma ina godiya.
Dama ashe akwai wani abin da ka kullata a zuciyarka.
Kai gafara.
Inna lillahi wa Lallai samarin zamani.
Me yake faruwa ka? Menene?
Ba ki fahimci zancen ba.
Menene ke faruwa? Kai.
In kin da kin fahimci zancen, shi yasa kullum ake ƙoƙarin a wayar muku da kai. Shi idan kana tsaye haka zaka iya samun waje ka zauna.
Kai. Menene me yake faruwa?
Wallahi babu, wannan mutumin kullum fa zai zo mu yi zance, kuma zai dinga jawo ayoyi na Alkur'ani da hadisai. Wai yanzu wai sai yake faɗa min wai akwai wani guri inda baki suke sauka, ya kamata wai mu je, zai ɗauke ni wai mu je wai mu huta.
A'a. To. Hutu, ku huta.
Shi ba ki fahimce ni ba ne hutu ko a zaune a tsaye kake za ha mene mene?
Kai! Ku huta! Ka ci bahu ban ko ku huta dan iyanka nan bulo nake bugawa zaka ce ba ta hutawa. Ku huta a ina? Kai dan gidan waye kai?
Kai matsalar nan da na da tuntuni da nake zuwa gidan nan ba a taɓa tambayar ni dan gidan waye ba ne sai yanzu.
Dan gidan waye kai? Dan gidan waye kai? Rashin kuya.
Haka kawai sai ka ce zaka daka.
Rashin kuya zaka yi mun? Zan tattara ka. Ke, idan kina bai ta bakin maganar mutane zaki shiga uku.
Subhanallahi.
Ki kiyaye wannan maganar. Kullum ki riƙa ɗaukar nasiha daga cikin gidanku. In kina bai ta irin wa'annan irin wannan azzaluman yaran masu zuwa su tsaya su yaudari yaran mutane a cikin gida, wallahi za ku shiga uku. Saboda haka shiga ciki. Shiga, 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 shiga gini. Kai ki ƙara fitowa. Kai kuma za ka haɗu da ni. To ka ji. Ke, ina mazuwa. Ɗan gidan waye ne?
Dan gida Malam Shehu ne mai babban layi.
Shehu mai babban layi ko? To ya gaba da Shehu mai ƙaramin layi. Zai sha azaba. Za ka zo za ka magana. Za ka ga rashin kunya yau. Sai dai ka wata sama ka fita. Za ka abin da kake yi. Mutane kun ba dama ba dama daga laifin wani kuma sai shafo ni. Za ka gane aikin mu yau. Za ka gane muna yin transfer na case. You will see transfer today. Za ka ga transfer. Ko ba ne? Kwan kwan kwan. Waya waya waya, my friend. Kwan kwan kwan, ko ba kuma cikin ne? That's trouble. Dan daga maka hankali yau. Yes, kai go. Kai. Zo nan. A miƙe tsaye. Ina zaka?
Nan makaranta zan yi.
Eh?
Makaranta zan yi.
Wace makaranta kake, boko ko islamiyya?
A Islamiyya ce.
Shut up, my friend, makarici. Dinnan makarantar boko ne a gurin, ba makarantar islamiyya. Wato an ɗauke min mashin, kuma yanzu kuma aka biyo za a ɗauke min dan kekin da na saya. An zo za a ɗauke min shi ko? Ka biyo sawu aka turo ka ka zo ka inda na tsaya.
Ya wallahi yalla.
Ka bin shiru. Daga ganin ka wannan, daga ganin kai dan sani ne kai, kanka ko hula babu. Wato in ka ɗauka ka ruga a guji ka ji daɗin gudu ko? Kana zama na wasa ne?
A Allah.
Dan yes. Ka ce gurin ka da zufa baya. Gurin ka da zo.
Lafiya?
Eh, fito nan.
Lafiya labai.
Ka ce ka fito. Ina ɗanka yake?
Ya fita.
Ko baya nan? To sai ka muje ka muce da kai ka ɗauki laifin da ya yi min.
Gari yaya?
Baka ba yaro tarbiya ba. Ya zo can yana neman gurɓata tarbiyar yata. Ina jin sa ina gaya mata maganin banza da wani za su zo su fita. Haka ake yi? Dama haka ake yi zancen?
To ai ba sani ba. Ni wannan na bashi ko kullum ma kuma.
Ba ka sani ka ba shi tarbiyya ne? Ƙarya zai maka? Ni zan maka ƙarya ne?
Haba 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 a wallahi kai haƙuri kawai ne.
Zan ma ƙarya? Zan ma ƙarya? Zan riƙa maka kulkin a hannuna. Ai ba kai haƙuri ai. Ai da maka abin shine. Idan ɗaya ya lufi ya gudu sai cap a kama ubansa. Idan kuma ɗa kuma ya laifi ya tsare za a kama ubansa. Idan kuma shi kuma uba ya tafka laifi sai a duba ƙaton ɗa daga cikin iyali. Cap sai mu kama shi. Idan kuma duk guda biyu sun tsere sai mu nemi aikin uwar yarin sai ba da kararraf kaf ram mu riƙe ta mu je mu kirkire kulle in ta wasa mu taka mu karya.
Wallahi to ya labai.
Yes, my friend. Tun da na same ka tsallan kwaɗo daga nan har caji office.
Ba ka mai kwasa ko na ko.
Ai na sani. Man tsallan kwaɗo waya waya tsallan kwaɗo tsallan kwaɗo kwaɗo move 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 move. Ya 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 hey ya ya ya.
Shi ke da burin ka cika. An wulaƙanta ubanka. Kana ji kana gani. Me wannan? Me ya kai ka? Kullum a ce kai ba abin da kai kullum sai da ka ɗau magana. Me ko ka ɗauko abin shi ka gidan sai da ka ɗauko mai magana. A sa tsalle kwado. Ni ci mutum ya ko ya kare. Kullum abin da gyama kenan.
Dan wallahi da yawan abin dan da na gan shi sai dai a mutu.
A'a. To yanzu kai irin abubuwan da kake ɗauka, ka ban mu mu ji da kanmu mana. Ka ban mu mu ji da wannan rayuwa da muka shiga.
Kullum ake ka.
Kullum sai ka ɗauko mana bala'i, ka ɗauko masifa.
Ƙarar yau daban, ta gobe daban, ta jibi daban, ta gata daban, babu ranar da garin Allah zai waye ba a kawo ƙara so 10 ba gidan nan zuwa 20 kan kwanciyar bacci. Sai ka je ka ɗauko mana magana.
To amma yanzu baba kun yadda kenan.
Mun yadda.
Mun yadda mana. In baka yi wa ga.
Ni ko wannan shiri aka yi min ba haka al'ada ta take ba, ba haka ɗabi'a ta yake ba. Duk da sabgar da za a zo a haɗa ka da magabatan ka shikenan haka ake ƙoƙari. Ni da kullum buri na in ga na gama da ku lafiya, amma wai kuma an zo an kawo tsegumin wai ni ga abin da na yi.
Na shiga ban ɗauka ba, ba ta fidda ɓarawo. Ka yi da baka yi ba ba za a zo a faɗa ba. Ka ɗauko abin da aka cima mahaifinka mutunci, aka sa shi tsallan kwaɗo.
Wanka
Eh, yanzu mutuncinka kenan, wallahi har girman ka za a dinga maka gori a ce ka ɗauko ma mahaifinka bala'i an sa shi tsallan kwaɗo a titi, kowa ya gani.
Ka kiyaye yanzu kai da girman ka da komai ko ba komai kana kanin gidan nan ba gure inda hali misali kai can ba ki zama ka ba amma aure ba ka sa can kima me kwa mu komai sai kai da sai kai a maka.
To yanzu malam abin da ya fitin da ɗan nan dai mun gaya masa ya ƙi ji, a kai shi gabas ko kuma a kai shi makarantar 'yan mari.
Amma dai mu dai dole ku ranka taimaka mana da addu'a.
To addu'a ba ana yi ba in kai in ba addu'a kai ka kawo haka.
Wallahi, wallahi. Dan da ni da abokin na duk bibiya mu ake. Kai wannan a ce iri ne, kai wannan ka ce iri, kuma wai da rashin kunya a zo a ce kuma irin nakan ake so.
To shikenan. To shikenan.
To da wanne zaka ji?
Shikenan.
Yau gashi kuma wai ni dan mun haƙura a wancan nan ba mu ce komai ba, kuma ku iyayen namu ma da kuke muna addu'a muke ganin haske, kuma an zo an fara haɗa ni da ku. To ba dole hankali na ya tashi ba.
To ka ga ja bakin ka kai shiru. Ni dai gaba ɗin na sai ka tafi.
To tafiya za ka yi.
Gabas sai ka tafi, kuma kafin ka tafi rake za ka dinga siyowa a ƙofar gida. Ina gaya maka magana kana faɗa ko?
Eh?
In baka tashi daga wurin nan ba, sai na sharara maka mari.
Ɓaci rai. Ma wallahi bibiyan mu ake. Ni ba na bibiyan kowa, ba ma bibiyan kowa wallahi.
Au ba za ka shiru ba.
Harkar mu muke.
Malam,
Nake kiya miki.
to Allah ka shirya.
In ma ban da ƙarfin addu'a Allah sa muna yi, Allah kuma yana amsawa. Wallahi wannan ba su da zai yi.
Kai! Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Bar mashin Wait, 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 wait.
Me muka yi? Me muka yi?
Ba ku san akwai doka ta hana goyo da aka yi ba?
Aya kofur ku tattaro su ni burin to da mashin ɗin.
Wallahi dai ka ba na sauraron rediyo wallahi.
Rike min shi.
Dan Muhammad.
Ba ganin ma wai wannan mashin.
Dan Muhammad.
Ba muku doka ba.
Ina da farfadiya. Ina da farfadiya Allah. Ina da farfadiya Allah. Amma abin ya ban mamaki baba. Sai ka ce ba kwa rayu. A kama ni in yi dogon wannan kwanakin ba ku bibiya ku ga yaya nake ba, ku je ku yi beli na. Ko ma babu kuɗin na a nemo na kaddara mana a gidan nan a je a siyar a karɓo ni.
Yaro.
Suka zo suka zangi tambaya, baka da uwa ne? Na ce ina da uwa. Baka da uba ne? Na ce duk ina da su. Suka ce to me yasa ba su zo sun abin nan ba? Na ce za ku zo. Shiru.
Yaro.
Shiru.
To ina je belinka. Ni da kafata an taka je belinka saboda an kama ka.
Ka yi laifin kuma a kama kuma jin belin ka na haife ka, wallahi ba zai yi ba.
Ka ji wani ganganci. Kawai kuma saboda ka yi laifi mun gaya maka magana baka ji ba. Ka je ka yi laifi an kama ka, mu kuma sai mu je mu yi belinka. Ka kuma yi mu yi belinka, ka kuma yi mu yi belinka. Ai in ka kuma yi muka je kama mu ma za a yi a ce mu muka daure maka gindi kake yi. Gara da aka yi haka. Dama ina son wannan ranar, to kuma ga ranar Allah ya kawo ta.
Ai wannan nake ga maka, ni dai wannan shine horo na nake son dan ka gane gaskiya. Inda baka je ka gani ba, yanzu ba labari kake bani ba, me ka gani a ciki?
Kuɗin nan da za mu kai malam mu saka shi a tukunyan mu mu ci. Kai ko ka je can kai ta cin gabza. Babu abin da idame mu da kai. Saboda mun gaya maka kaki ji. Ya kake so mu yi da kai? Eh?
Jiki magayi, ba zan sake aikata wannan.
Alhamdulillah, fa shaki
Ko me na gani na mutane wanda ba maharki na ba ne, wallahi ba zan ɗauka ba.
Alhamdulillah.
In Allah ya so yarda.
Allah maka albarka.
Kuma in Allah ya so yarda sai na dinga faranta muku. Kuma da kai in Allah ya so yarda baba ka daina ma fita nema.
Alhamdulillah. Allah.
Ni zan rinka fita in nemo abin da zan kawo muku ku ci.
Alhamdulillah.
To Allah maka albarka, haka ake so.
Shikenan.
Ku ci ku sha. In ga da yalwar wadata in sake samo muku yadi wanda za ka yi ta gurzawa.
Allah. Eh.
Ke ma in samo miki atamfa mai kyau wanda za ki ta gurzawa.
Kaga wannan baya mutuwa irin wannan.
To irin wannan zan samo ma ko wanda ya fi wannan.
Sai wani wanki kawai.
Kai ta gurzawa kawai ai ta wanki in Allah ya sake kawo wani buɗin in sake siyo muku.
To Allah maka albarka.
In kawo muku kuma ku talabta mana addu'a.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Allah raba mu da shirin yan bibiya.
Ai ai.
Amin ya Allah.
Allah raba mu da shirin masu bibiya.
Eh.
Amin ya Allah.
Shi kuma gidan nan in sha muku Allahu. Wannan gidan zan ƙoƙarin bige shi.
Cika.
A bige shi za a yi. A muku sake muku na zamani.
Alhamdulillah.
Wanda idan mutum ya zo wucewa ta waje ba zai tunanin cewa tsofaffi ne da tijari a cikin gidan ba zai zata amare ne. Insha Allah baba. Ai baba duk in kana da hankali ƙoƙari za ka yi in iyayenka suna da rai kai ƙoƙarin faranta musu ba kai ƙoƙarin bakanta musu.
Kware ko ai dama abin da muke gaya maka kenan kaki.
Sai da ka gano alhamdulillah.
Eh? Muna nuna maka annabi kana rufe idanu.
Allah maka albarka.
A ina ai duk tare ido yanzu zan ci gaba da yi.
Madalla.
To.
Allah ya sada mu da annabi.
Amin ya Allah.
Amin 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 amin.
Saboda akwai wani lokaci da wani babban mutum ya samu duniya.
To.
Kuɗi ba Allah ya bashi kuɗi ga gida ga motoci.
Haka ne, haka ne, haka ne.
Kawai sai yana tsaye wani yaronsa sai ya ɗaga waya. Ashe magana yake da iyayensa. Wannan mutumin mai kuɗin fa da ya ga wannan yaron yana wayar da iyayensa kawai sai ya fara zub da hawa.
Eh.
Yana gama wannan yaron sai ya ce, "Baba, in ranka ya daɗe, me haka?" Sai ya ce, "Ai da na ga kana waya da iyayenka sai nake kuka."
Cikin wai?
Eh, ya ce sai yake kuka, sai ya ce shi ya wahala kafin ya samu duniya, yanzu ga duniyar ta samu, amma iyayensa ba sa raye, shi ne yake baƙin ciki, ina ma suna raye ya musu hidima.
Wataƙila shi ba. Allah.
To ai shi ne.
To sai na tuna da wannan abin yanzu sai na ga tunda Allah ya bani raguwar dama, ƙoƙari zan yi in faranta muku.
Eh.
Tun daga wani shi ya samu duniyan yana baƙin ciki, iyayensa ba sa raye, bare su ci riban arzikin nasa.
Allah maka albarka.
Allah ya
In Allah so ya raba muku sha kurumin ku.
Yanzu abin da za ka yi.
Ku da baƙin ciki da ni, insha Allah ta kare, sai dai farin ciki.
Yanzu gidan nan ba ruwa. Sai ka ɗauko.
Ai yanzu ɗaukan zan yi botiki gaba ɗaya wa'innan tukwanen takwas suna cike muku su taf da ruwa.
To. Alhamdulillah. Aka yi an samu.
Amala.
Kuma iya dan Allah ka sake ganin ki da tsintsiya za ki sharan gidan nan.
To.
In sha muku Allahu ne zan rinka sharewa.
Ai kuma ai. Ai in bai ka wani shara ba komai.
Wa ai motsa jiki ma ka san daɗi ne in na ɗan motsa jiki na.
A'a, motsa wannan jikin na jaki mai ɗan gajeruwar tafiya ba doguwa ba.
To shi ke.
Eh, muna tafe ina maki labari.